A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje, a godiya ce zan mika da kuma ƙara jan hankali da inda muryarmu za ta je, domin murya tana tafiya ne daidai da yanayin mu'amalarka da mutane da kuma irin jama'arka. Baka san inda muryarka za ta je ba, shi yasa ake so duk abin da za ka yi ya zamanto ka yi abu ne na alkhairi wanda zai tabbatar da ya ƙarar da jama'a. Ina nufin jama'a su ƙaru da shi, kuma ya zamanto ka bar alkhairi cikin al'umma. Domin idan kai rubutu baka san iya inda rubutun zai je ba, in kai magana baka san iya inda magana za ta je ba, idan kai bidiyo baka san inda bidiyon zai je ba. Ta dalilin bidiyo wasu sun samu arziki, ta dalilin magana wasu sun samu wato ci gaba a rayuwa, ta dalilin magana wasu sun samu tasgaro da kuncin rayuwa domin abin da bakinsu ya jawo musu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu a wannan ƙasa ta Najeriya, kuma ya yi mu musulmi, kuma musulmin ma sai ya yi mu waɗanda suke bibiya ta sunan manzala salama kuma a arewacin Najeriya. Ya zama ƙalubale ga dukkan shugabanni na Najeriya, musamman na arewacin Najeriya wanda suke kiransu kansu musulmi. Wallahi, wallahi, wallahi so uku na rantsi. A iya ɗan sani na da ɗan fahimta ta da ƙarancin ilimin da Allah ya bani da kuma abubuwan da nake ji malamai suna faɗa, la najata, babu tsira, babu yadda za a al'ummar musulmi wadda ta kira sunanta musulmi ta tsira daga talauci, fatara, ƙaƙanikayi, yunwa da masifa sai ta bi Alƙur'ani da sunan manzo Allah sallallahu alaihi. Duk lokacin da aka ce al'umma ta kau da kai ga wannan tsari na addini, ta ɗauki wani tsari na daban, to za dai a yi tafiya ne ma'azratan ila rabbina. Ya ku shugabannin Najeriya, musamman arewaci, gwamnoni da ciyamomi da kansiloli da 'yan majalisu, ku musulmai ne, kun fito gidan musulmi, ya kamata ku tsaya ku yi ma addinin nan hidima. Ta ya za ku yi ma addini hidima? Shine ku jawo masu addini cikinku, domin su ne fitila. Ba a ce su tsarkakakku ba ne ba sa laifi, a'a, su suka san wasu abubuwa na dokoki daga Allah subhanahu wataala yadda za su ɗora ku a kai, kuma idan kun bi wallahi za ku je tudun mun tsira, kuma al'umma za su samu sauƙi da ku. Wannan duk magana da nake ina yi ne ga shugabanninmu musulmi na arewa domin su faɗaka, su jawo masu addini. Masu addini da su ake tafiya. Duk lokacin da aka ce kana tafiya ba addini, ka zama hohun holo, ba komai akan ka sai boko, boko ba za ta tsirar da kai ba. To ko da kai baka yi ba, yi ƙoƙari ka jawo mai addini a jikinka. Muna mika godiyanmu ga mu 'ya'yansa da 'yan uwansa na wato harkar karantarwa da kuma 'yan uwa na jini na musulunci. Babanmu Sheikh Ahmad Suleiman Kano Arama ya samu matsayi a cikin gwamnatin Kano na ɗaukarsa da aka yi kwamishina na biyu akan harkar addinin musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ikon riƙe amanar da aka ɗora masa. Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafe shi akan wannan hanya. Allah ya sa shugabanninmu su ci gaba da jawo masu addini domin ya zamanto a an gudu tare an tsira tare. A Abuja muna da su Dr. Pantami da sauransu. To jihohi su ma inda suna son wannan siyasar tasu, duk da tsari ne ba na Allah ba, to an ji uzuri, ku jawo masu addinin domin su haska muku, su nuna muku, ku ji shawara, ku buɗe kunnuwanku ta yadda za a riƙa gaya muku ga abin da ya dace a yi wa al'umma, ga tsarin da za a bi a cimma nasara. Wannan shine abin da muke kira ga duk wani shugaba wanda ya ansa sunansa musulmi. Shi kuma malam babanmu, muna ƙara mika godiya ga Allah subhanahu wata'ala da shi mai girma gwamnan Kano da ya ba shi wannan matsayi. Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon sauke wannan haƙƙi, wannan amana da aka ɗora musu. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana irinsu su wato gwamnan Kano wanda za su riƙa jawo masu addini. Masu addini su ne fitila, ita ce hanya shararriya mara ƙaya mara kwalba. Wallahi ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan ita ce hanya. Addinin nan baka da abin da ya fi shi. Ko da ka sauka kujerar nan, cikin addinin nan zaka dawo, cikin wa'annan mutanen zaka dawo, kana mu'amala, ana cuɗanye cuɗanye. To menene kuma zaka guje su?
Sai bayan ka dawo a ganka a cikin kwamitin masallaci, haka ga ka abu bai yi ba. Tun kana kan iko, madafin iko, ya kamata ka tsaya ka taimaki addini. Wannan shine fatanmu ga shugabanni. Ni ne naku har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami. Kana manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'asala.